Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wani muhimmin setting a cikin wayar Android. Mutane da dama suna amfani da wayar Android amma ba su san wannan setting ba. So wannan setting ɗin guda uku ne, kuma kowanne yana da amfani a cikin wayar Android. Idan muka nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan setting ɗin kuka seta, ku da kanku wannan setting ɗin zai burge ku sosai da sosai. Idan ka samu mutum 100, bai fi kaso 10 ne suka san wannan setting ɗin ba, kaso 90 gaskiya ba su sani ba. Saboda wannan setting ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Za ka ga wani lokaci mutum yana amfani da wayar shi, daga zarar ya buɗe screen ɗin wayar shi sai ka ga wayar shi ta burge ka sosai. To za ka iya tunanin wannan wayar a haka ta zo. To gaskiya ba a haka ta zo ba. Wannan setting ɗin da za mu nuna muku a yanzu shi ya shiga ya yi mata har ta burge ka kai da ka gani. Idan kana so ka ga wannan setting ɗin ko kuma kuna so ku ga wannan setting ɗin, so ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon nan, idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin uwa da abokan arziki su amfana. Idan kana da abin da za ka yi tambaya a kai ko kuma kana so a ma bidiyo dangane da wani abun, za ka iya yi mana comment a ƙasan kowane bidiyo da muke kawo muku. Mu kuma insha Allahu za mu duba mu ba ku amsa daidai da abin da kuka tambaye mu. Mun gode. Yanzu kafin mu fara nuna muku yadda za ku yi wannan setting, bari mu fara nuna muku abubuwan a yanda suke zuwa. Yanzu misali kamar wannan application ɗin, kun ga yana 120 ne, bi ma'ana yana da girma sosai. So kun ga a ƙasan application ɗin kamar sunayen wa'annan abubuwan, sunayen application ɗin kamar yadda yake zuwa, gashi nan rubutun ya zo a fari ne. Kun gani? Idan kuka duba za ku ga rubutun da a fari ya zo. Sannan a nan za ku ga yanayin yadda yake canjawa. Idan ka tura shi gaba zuwa baya, za ka ga yadda yake bayyana. Kun ga yadda yanayin zuwan nashi yake yi, kun gani? So yana normal. Sannan kun ga application yana a yanayin daidaito ɗin shi. So ga rubutu kuma a yanda ya zo. So yanzu misali muna so mu nuna muku wannan hanyar, sai ku zo yanzu misali kamar haka. Bayan kun cire security na wayar ku, za ku danne inda babu application da ɗan yatsa. Bayan kun danne a nan ƙasa, a wata wayar za ku ga ya sa kawai setting, amma mu a wannan wayar kun ga ya sa mana wallpapers, widget, arrange desktop, sai kuma desktop setting. So wanda za ka taba a nan wajen shine wannan wanda aka rubuta desktop setting. Desktop setting wannan na ƙarshe na ɓarin hannunmu na dama kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna desktop setting, so abin da za mu nuna muku a nan, ga inda aka rubuta switch, sai ka zo ka danna akan switch. Bayan ka danna akan switch, a nan sun ce mana classic, na biyu sun ce mana normal, na uku sun ce mana cube, na huɗu sun ce mana windmill, na biyar kuma sun ce mana cross play, na shida shine zoom. So kowanne za ka iya amfani da shi. So amma za mu nuna muku kowanne. Yanzu kun ga yana classical ne, a kan classical yake. So bari mu danna akan normal. Bayan mun danna akan normal, sai mu fita ga baki ɗaya. So yanzu shi wannan yanayin juya application ɗin, kun ga yanzu da maimakon idan muka tura yana fita gaba ɗaya, yanzu in muka tura shi kun ga yana yin ƙasa ne. So sai ya ƙara yin gaba. Kun ga shi ma wannan yayi ƙasa, sai wani ya zo. So sai kuma na biyu a cikin setting ɗin switch ɗin, sai mu ƙara komawa. Bayan mun koma, ga inda aka rubuta normal, sai mu danna shi. Bayan mun danna inda aka rubuta normal, ga cube, sai mu danna na cube ɗin nan. So yanzu misali bari mu nuna muku da cube shi ma yanda yake zuwa. Sai mu danna kamar haka. Kun gani yanda cube yake? So kun ga yanayin yanda cube yake zuwa. Kun gani, kafin ka juya wani wani ya tafi. Kun gani kamar haka shine wannan cube. Sai ka ƙara dannewa da ɗan yatsanka, ga desktop setting, sai mu danna shi. Bayan mun danna, ga switch, sai mu danna switch, ga windmill, sai mu danna shi. So yanzu shi kuma windmill, kun ga yanda yake, kun gani yanayin yanda yake windmill, kun gani? So kun ga yanda windmill yake. So sauran ma za ka iya duba su. So saboda kada bidiyon namu ya yi nauyi sosai, bari mu baku a haka sai ku ga sauran da kanku. So yanzu mun bar wannan a wayan mu saboda ya fi burge mu. So sai abu na biyu.
Bayan mun ƙara danne inda babu komai a wajen fuskar wayar mu, sai mu danna desktop setting din nan. Bayan mun danna, sai abu na biyu, icon size, sai mu danna akan icon size. So yanzu kun ga sun ba mu jerin application na wayar mu. Yanzu an ce muna 120, za mu iya kawo shi 110. Kun ga application din mu ya rage nauyi. Za mu iya kawo shi 100, za mu iya kawo shi 90, za mu iya kawo shi 80. To 80 shine ƙarshe ga application din mu gaba 80. To 80 shine ƙarshe ga application din mu gabaki ɗaya sun koma ƙanana. Sai mu koma zuwa baya. Bayan mun koma zuwa baya mun fita, kun ga yadda application ɗinmu sun koma ƙanana gabaki ɗayan su. Kun gani ko ina sun koma ƙanana. So sai abu na uku, sai mu ƙara dannewa akan desktop setting, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu zo mu nan inda aka rubuta text color, sai mu danna akan text color. Bayan mun danna text color, yanzu wannan rubutu da ya zo da fari yana kan auto ne. To zaka iya sa shi a white, zaka iya sa shi a black, zaka iya zuwa kuma custom kamar haka. Bayan mun danna custom, so kowane kala kake so ka sa wannan rubutu zaka iya sa mai kamar haka. Mu yanzu yana kan ja, za mu iya sa shi a green, za kuma mu iya sa shi a duk kalar da muke so. So yanzu mu mun sa shi a green. Bayan mun sa shi a green, sai mu danna OK. Bayan mun danna OK, yanzu ga baki ɗaya kawai sai mu fita daga cikin application ɗin gaba ɗaya. Kaga maimakon kowane rubutu da yake zuwa a fari, yanzu ya koma green. So yanzu kun gani kamar haka, kowane rubutu ya koma green. Ga wayan mu nan yanzu application ko da sun ma yawa, zaka iya mayar da su ƙananu, zaka iya ganin ƙanƙantar su. So kun ga yanda application ɗin sun koma, ga kuma yanda kalar rubutun ta koma, ga kuma yadda wannan alamar ta koma in zaka juya application ɗinka. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, za ku iya danna mana like, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Kada dai ku manta da comment a ƙasan kowane bidiyo da muke kawo muku. Mun gode, mun gode.